أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa barka da saduwa a wannan lokaci mai albarka a wannan wuri na Jami' Almanar a yau yammaci na Asabar, daidai da 29 ga watan Rabi' al'awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 14 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. A bisa tsari na wannan masallaci na yin lecture na wata-wata da ake yi, ake gayyato malamai daga ko'ina a faɗin Najeriya. Allah maɗauki sarki ya datar da mu, ya sanya mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A wannan muhabara, kamar yadda aka riga aka ji, unwaninta shine alqana'a. Alqana'a a larabci yana akwai kalmomi da yawa da suka yi kama da shi. Ana kiransa at-ta'affuf ko az-zuhud ko alwara ko kuma abin da ya shafi ar-riba. Duka kalmomin duka suna ɗaukan a luga ta larabci abin da ya shafi wato qana'a. Za ga malamai sun yi rubutu da yawa, wasu sai su yi amfani da az-zuhudu, wasu at-ta'affuf, wasu kamewa da sauran al'amura dai da suka shafi wannan. Shi wannan muhabara za ta gudana akan wato nuqat guda takwas. Na farko shine muqaddima, na biyu sai abin da ya shafi mafhum na shi alqana'a din, me ma'anansa idan aka ce qana'a, kamun kai ko kuma wadatan zuci. Sai dalilai daga cikin Alqur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kwadaitarwa akan wannan mas'ala na qana'a din. Sai fa'idoji na qana'a, mutum idan ya zama qani ko mai yarda da abin da Allah ya bashi, fa'idan da zai samu a rayuwansa. Sai mu kawo misalai wajen wato ƙana'a na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai misalai ƙana'a na sahabbai, sai kuma dalilai abin da ke hana mutum ya zama mai ƙana'a a rayuwansa, sai kuma idan mutum yana so ya samu ƙana'a, wace hanyoyi ya kamata ya bi domin ya samu ƙana'a. Waɗannan su ne a dunkule. Sai littattafai idan mutum yana so ya faɗaɗa a wannan matsala wanda malamai suka rubuta akan wannan matsala na ƙana'a. A muƙaddima, kamar yadda muka faɗa, shine wato duk lokacin da mutum yake hushi da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ya bashi, ya ƙi yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi, to daga nan qallat fihi alqana'a, zai samu wato ƙarancin gamsuwa. Ma'anan gamsuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum shine ma'anan rashin gamsuwa, shine ma'anan qana'a. Daga lokacin mutum zai zama la yurdihim ta'amun yushbi'uhum, babu wani abinci da zai iya wadatuwa da shi. Haka babu wata tufa da za ta iya rufa masa wato asiri da ya ga ya gamsu da wannan tufan, ba wani abun hawa da zai iya gamsuwa da shi, haka babu gidan da za ta iya gamsar da shi idan ya rasa ƙana'a. Sai ya zama a duk inda halin da yake ciki gaba yake kallo, tsari yake nema. To wannan shine misalin da malaye ya sa mutane da yawa, mutum yana aiki ana biyan sa albashi, bai gamsu da wannan albashin ba, ya buɗe makansa ƙofa ta cin haramun ta hanyoyi daban-daban, ko cin rashawa, ko sai da ofa, ko in aka kawo masa wani aiki, ko kuma idan zai ba da haƙƙi sai an biya shi. Duka wannan rashin ƙana'a ne ke kawo wannan abubuwa. Ɗan sanda ya karɓi kuɗi a hanya, ya karɓa in zai maka aiki, duka wannan rashin ƙana'a ne. Soja yana aiki, an ba shi bindiga da uniform, rashin ƙana'a shi yasa zai samu mutum ɗan uwansa ya harbe ya kashe domin ya ƙwace ko motarsa ko wani abu. Rashin ƙana'a daga ƙarshe sai ya ƙare a kurkuku ko ya mutu mutuwa ta wulaƙanci, saboda bai wadatu da zuciyarsa, ba ta wadatu da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi na matsayi ba. Wasu kuma suna nan suna nema yadda za su samu wannan matsayin, suna duk hanyoyin da za su bi, shi kuma bai wadatu da wannan yanayin da Allah maɗaukin sarki ya bashi ba. To wannan tasakkut kenan wato yake kawo wannan.
Za ka ga mutane kullum idanunsu da basiransu da tunaninsu yana kallo wanda yake sama da su. Idan misali mutum yana kan keke, baya godiya cewa akwai wanda fa baya ma iya tafiya. Kai kana iya miƙewa ka buɗe ƙafanka ka hau keke ka tuƙa da ƙarfin da Allah maka, wani yana nan sai an ɗaga shi. To sai ya kalli mai mashin, shi kuma mai mashin bai gode ma mashin ba, wannan keken aka zo hawa sai ya yi zufa, kai kuma za ka murɗa kawai ka ƙara gaba. Shi ma yana kallon mai mota, shi kuma mai motan yana kallon wata daban ta ba wanda yake kai ba. Duka waɗannan za ka ga, to wannan shine za ka ga idanun mutane suna kallon wato komai. To daga nan sai ya dinga raina ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. To daga nan irin waɗannan mutane, wa ma ma'utu talabul mazid, duk abin da aka bashi sai dinga neman ƙari. Fahum ka sharibi ma'il bahri la yartawi abadan, kama wanda yake shan teku, ruwan teku wanda baya ƙosar da shi har abada. Daga cikin mutane akwai wanda yake har abada ba za ka gamsar da shi ba da duk abin da ya samu, ba zai gamsu ba, saboda sa'adatuhu la tatahaqqaqu illa iza asbaha a'lan nasi. Ba zai samu gamsuwa da natsuwa da jin daɗi ba sai ya ga yafi kowa. Wannan kuma muhal ne, duk yadda mutum ya kai a kowane iri yanayi sai ya ga wanda ya ɗara shi. To idan mutum ya ce duk wanda ya ɗara shi sai ya kamo shi, to wannan shi ke sa mutum ya samu abin da ake kira rashin ƙana'a ɗin. Daga nan ya shiga hanyoyi daban-daban daban. In ofis aka bashi, ya zama yana yaudara ta hanyoyi daban-daban. Amana aka bashi, ya cinye wannan amanan. In za a ɗauki aiki, ce sai an kawo kuɗi. Abubuwa dai da yawa, har ya tare hanya mai ɗan kasuwa, ya sai da jabu a matsayin wato mai kyau, ya ƙara ruwa a shuga ko gari domin ya samu kuɗi. Duka waɗannan rashin mai ƙana'a yake kawo waɗannan al'amura na da muka ambata. To kamal da ake samu al-mutlaq, wannan in dai ɗan adam ne ba zai taɓa samun sa har abada. Dole mutum ya haƙura a yanayin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. To idan aka ce ƙana'a, me ma'anan alƙana'a? Alƙana'atu tujadu alaƙa matina bainal qana'ati wa bainaz zuhudi war riba. Tsakanin ƙana'a da kuma zuhud da yarda akwai wato alaƙa mai tsanani a tsakanin su, wato dukkansu suna ɗaukan kaman abu guda, domin wasu malamai a rubutunsu sukan yi unwani da alƙana'a, wasu su yi da az-zuhud, wasu yi da at-ta'affuf, wasu kuma su kira shi da alwara, duka ma'anansu iri ɗaya. So saboda haka wasu daga cikin malamai suka tarifi na ƙana'a ɗin akan arriba. Idan mutum walƙani kuma sai su kira shi arradi, mutumin da ya yarda ya gamsu da yanayin da Allah Maɗaukaki sarki ya aje shi, to sai ce wannan mutum ƙani ne. Idan kuma bai yarda ba, to ya zama mara ƙana'a, wanda kuma zai nemi ƙari. Ta neman ƙarin, to nan ne zai shiga damuwa. Ibn Faris a littafinsa Mu'jam Maqayisul Lugha yake cewa qana'a qana'atan idza radiya, wato idan mutum ya yarda da abin da aka bashi sai a kira shi yayi qana'a. Wa summiyat qana'atan li'annahu yaqbalu ala shay'i alladhi lahu radiyan, ko yuqbilu ala shay'i alladhi lahu radiyan. Me yasa aka kira shi qana'a? Saboda duk abin da ya samu yakan karɓi wannan abin da aka bashi da zuciya mai yalwa, ya yarda da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. In ma zai nemi ƙari, zai nemi ƙari ta hanyoyin da Allah Maɗaukakin sarki ce a nemi ƙari. Shine abin da Ibn Faris ke faɗi. Amma az-zuhud, kamar yadda malamai suka ce, shine biddur raghaba wal hirsu ala dunya, wato kishiyar kuɗi da kuma son duniya. Sai a ce mutum zahid, yana gudun duniya. Ita ƙana'a za ka nema, in ka samu sai ka yadda da abun da ka samu. Shi kuma zuhudun ba zai ma nema ba, yana gudun duk abin da yake na jin daɗi. Amma shi mai ƙana'a yana duk hanyoyin da Allah ya halatta a nemi arziki zai iya nema. To duk abin da ya samu kuma, to zai yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Wannan shine bambanci ɗan kaɗan tsakanin zuhudu da kuma ƙana'a. Ibn Faris yake faɗi shi zuhudu ɗin asalun ya dullu ala qillati shay. Qala waz-zahid ash-shay'ul qalil. Ya kace shay'in qalil, ma'anansa wato zahid kenan, mai zuhudu. Amma a istila na malaman shari'a, idan aka ce alqana'a hiya riba bima a'ta Allah, shine mutum ya yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Imam Suyudi a littafinsa Mu'jamu Maqalidul Ulum Yake faɗi alqana'atu ar-rida bima duna al-kifaya. Wato shi ita ƙana'a shine mutum ya yarda akan abun da ba zai iya isansa ba, amma ka yarda da yanayin da kake ciki. Kana da 10,000, kana gani kafi kowa arziki, ba ka neman ƙari ta wasu hanyoyi daban. In za ka nema ma, kana nema ta hanyoyin da Allah maɗauki sarki ya yarda da su. Walistighna'u bil mawjudi, da wadatuwa da abin da mutum ya samu, shine manan qana'a, in ji Imam Suyuti a wannan littafinsa. Wayannan a dunkule su ne ta'arifi na wato qana'a: mutum ya yarda da abin da Allah maɗauki sarki ya bashi, ko kuma ya yarda da abin da bai kai zai iya isansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wayannan ɗabi'u. Abin da aka samu sai a haƙura da shi. Allah ya buɗa masa, sai ya ɗauki raƙumi 100 sai ya kyauta da su, sai a kwana ba a ci abinci ba. Ya yadda da yanayin da Allah ya aje shi, yana da ƙana'a. Haka ya koya masa habbai. A cikin misalai na ƙana'a irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ga irin waɗannan al'amura. Imamul Mawardi ya ce ƙana'a yana da martaba, wato step har guda uku, wato in an za a riba shi kashi uku ne. Ce na farko shine ay yaqna bil bulgati min duniyahu wa yasrifa nafsahu an at-ta'arrud lima siwahu. Mutum ya yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi, abin da ke aljihunka ka yarda da shi. Kaman abin da Hausa suke cewa, wato zakaranka raƙuminka, ka yarda da wannan. To shine martaba ta farko kenan. Wa hadha a'la manazili ahli alqana. Wannan shine martaba mafi daraja, mafi ɗaukaka, cewa mutum abin da aka ya samu ya yarda da wannan, ba zai nemi ƙari akan abin da Allah maɗauki sarki ya bashi ba. Daga nan ya ambato mana maganan Malik bin Dinar, ce azhadun nasi man la tatajawazu ragabatuhu min ad-dunya bulghatuhu. Mafi zuhudu a mutane ko mafi ƙana'a a mutane shine wanda kwaɗayinsa ba zai wuce abin da ke jikinsa, abin da ke aljihunsa ba. Abin da ka mallaka iya iya buƙatunka kenan, ba za ka buƙatu fiye da abin da ka mallaka ba. Shine na farko. Na biyu shine an tantahi bihi alqana'a ila alkifaya, ka kai har zuwa abin da zai ishe ka, ka nema har sai kaga kaman ka gamsu yanzu wannan abun zai iya isan ka. Ba wai duk abin da ka samu kana gani zai ishe ka ba, nema za ka yi har sai ka gamsu wannan abun zai ishe ka. Wa yahzifu alfudula, duk abin da ya ƙaru sai ka jefar da shi, ka ɗauki iya alkifaya. Shine daraja ta biyu kenan, shine al-awsat. Na uku, an tantahi bihi alqana'a ila alwuqufi ala ma suniha, kawai yayi ta nema duk abin da Allah ya yassare masa ya samu. Shine daraja ta ƙarshe. Kai ta nema, kai ta nema har sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma kuma in ka samu ka gode wa Allah, in baka samu kuma ba za ka bi wata hanya ba domin ka cika sa wannan gurbin da ka rasa ba. To wannan shine daraja ta uku, in ji Imam Al-Mawardi a littafinsa. To akan wannan kenan da Imam Mawardi yake faɗi, za mu gane kenan martaba ta farko shine mafi a'ala na ƙana'a ɗin, ka yadda da abun da kawai kake da shi ba tare da neman ɗari ba. Akan wannan kenan za mu gane ƙana'a la tamna'u tajiru min tanmiyati tijaratihi. Idan mutum yana kasuwanci, ƙana'a bai hana shi ya dinga haɓaka wannan kasuwancin nashi, ko kuma ya yi tafiya a bayan ƙasa domin neman arziki. Ƙana'a bai hana wannan, ya nemi arzikinsa. Wa Allah yas'al mar'u fi ma ya'udu alaihi bin nafi, haka ba zai hana mutum yayi aiki domin ya samu abin da zai amfane shi ba. Wa yatasakhata bil mawjud, bal kana dhalika matsalubu wa marghubun. Neman arziki abun nema ne, kuma ana kudaitarwa a nema. Wa innama alladhi yata'aradu ma al-qana'a ay yaghisha at-tajiru fi tijaratihi, inji Imam Mawardi kenan. Abin da yake karo da qana'a shine dan kasuwa yayi algush ko yayi yaudara ko yayi inci a sana'ansa domin ya samu kuɗi. To qana'a ta tashi daga nan kenan. Misali, abu jebu ya sai da shi a matsayin mai kyau, ko ya cakuɗa mai kyau da mara kyau ya sai da shi, ko kuma ya yi rantsuwa na ƙarya domin ya sai da ma wani, ko ya samu wato ya ciniki na riba domin ya samu kuɗi. Wannan shine ya wuce abin da ake kira ƙana'a. Ko kuma ma'aikaci ya dinga hushi da aikin da yake yi, abin da ake biya shi ya kasa gode ma abin da yake samu, to ya wuce wannan kuma Ya tashi daga ƙana'a. Ko ma'aikaci ya dinga raina aikin da yake yi saboda kuɗin da yana gani ba za su ishe shi ba. To duk waɗannan yana daga cikin abin da ya shafi wato ya kasa samun abin da ake kira ƙana'a. Ko wanda yake mas'ul akan wani matsayi ya yi munafunci domin ya samu abin da yake so ya samu na duniya, duka wannan ya yi tanazuli daga ƙana'a. Kenan abin da wannan darasin nan yake nuna mana, mutum ƙana'a bai hana neman arziki, bai hana kasuwanci, bai hana aiki, bai hana a yi ciniki sosai, amma abin da yake hana yaudara da cuta da kuma algush da riba, cin riba a cikin wa'annan kasuwanci. Kenan mai ƙana'a zai iya samun zama mai kuɗi ma, amma yanayin da yake ciki ya yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Shine abin da wannan darasi ke koya mana daga ciki kenan. Shi yasa za ka ga da yawa daga cikin mutane suna wato kai kuka ubangijinsu zuwa ga bayi, ba zai gane cewa wato duk abin da bai samu ba Allah ne bai bashi ba, sai ya ta wato hushi domin ya samu neman, domin Allah bai bashi yadda shi yake so ba. Za ka ga kuma da yawa mai dukiya da yawa wanda yake da alhairai an azurta shi kuma ƙana'a, ba za ka same shi yana algush ba, ba za ka same shi yana karɓan wato cin haƙƙin mutane ba, ba zai ƙasƙantar da kansa ba, ba zai cuci ɗan ‘yan uwansa ba, ko hana zakka da sauransu. Waɗannan duka wato ana nufin kenan mutumin da yake da ƙana'a zai nema amma baya cuta. Sai dalilai daga cikin Alƙur'ani da suke kwaɗaitarwa akan abin da ya shafi ƙana'a, kamun zuci, wato kamun kai da kuma wadatan zuci. Daga cikin ayoyi akwai su aya ta Suratul Baqara ko kuma Suratul Hud da Allah yake faɗi wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha, babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah Maɗaukakin sarki yana da arzikinsa, wato arzikinta yana kan Allah. Allah ya sa mata abin da za ta ci da hanyar da za ta yi ta nemi wannan abincin. Don wani dabba misali in mutum ya ga dabban saboda yanayin yadda ɗan ƙarami ido ma da ƙarke ganinsa, sai ka yi tunani ta ina wani irin abinci ke ci, ta ina yake gane abincinsa. Allah maɗaukakin sarki ya riga ya wadata shi da abin da zai ci, kuma ya nuna masa hanyar da zai bi domin ya samu wannan abinci. To in mutum ya fahimci wannan aya abin da take karantarwa, to daga nan zai gane babu wani abu, ba wani wato gudu da zai yi ko na neman arziki ko wani kwaɗayi ko wani wato ƙoƙari da zai yi da zai samu fiye da abin da Allah maɗaukin sarki ya zurta shi da shi. Wani aya a dunkule tana nuni akan mutum ya zama wato mai wadatan zuci, sa'an nan mai yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya bari, domin arzikin kowa a hannun Allah yake. Aya ta biyu, aya da Suratul Baqara da Allah yake faɗi lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wannan aya da yawa za ka ga tana magana ne akan kame kai. Wato Allah maɗauki sarki ce akwai sahabbai in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da sadaka to ya ba alfuqara lillazina usiru fi sabilillah, waɗanda aka katange su ba sa yawo, suna jira ne kawai a ce za a tafi yaƙi su tashi su shirya su tafi. La yastati'una darban fil ardi, ba za su iya su yi kasuwanci a bayan ƙasa ba. Ya sabuhumul jahilu aghniya'a, ce waɗanda suka jahilci yanayinsu sai su ɗauka mawadata ne. Me yasa? Saboda kullum suna cikin natsuwa, ba sa tambaya, ba sa roƙo, ba sa nuna gajiyawa, ba sa nuna kasawa, suna nan duk aikin alhairi da ya taso da aikin ƙarfi da su ake yi. To wanda bai san halin su ba sai ɗauka mawadata. Me yasa? Minat ta'affufi, saboda kamewansu. Kenan wannan aya tana kuɗaitarwa a cikin wato wadatan zuci. Allah maɗauki sarki la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ilhafan. Imamu Sa'adi a tafsirin sa na wannan aya ce duk wanda zai ba da sadaka ko zakka, ce to ya nemo irin waɗannan mutane almuta'affifin, domin sun kare mutuncinsu, domin ya taya su wajen kare mutuncinsu. Ce wanda ya fito ya bi hanya yana bara, ce to ya riga ya zubar da mutunci, sai ce ba shi tukuna za a fara ba, a yi ƙoƙari a kare mutuncin mai mutunci wanda bai bara ba, domin ya kame kansa. To kada a bari wannan mutuncin da yake da shi ya zube. Wannan kenan. Aya ta gaba da take bayani akan haka, Allah madauki sarki a cikin Suratul Furqan ke wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawaman. Allah yana bayani ne akan bayin Allah ibadur Rahman, ya kawo sifofi nasu irin na bayin Allah mai rahama da Allah shi allazina idza khadu wa ibadur Rahman allazina yas'al Yamshuna fil ardi hauna wa idha khadabahum aljahiluna qalu salama. Daga cikin sifofinsu idan za su ciyar lam yusrifu, ba za su yi israfi ba, almubazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba za su yi koro ba, su yi mako, wa kana bayna zalika qawaman, suna daidai, wato wasat suke yi a wajen ciyarwa, ba sa banna kuma ba sa koro. Abinda Allah ya ba su shi za su ciyar, ba za su nemi abinda Allah bai ba su ba ta ƙarfin tuwo domin su ciyar da iyalansu ba ko su ciyar da kansu. Wannan ta aya tana magana akan abin da ya shafi wadatan zuci. Aya ta gaba da Allah ya madauki sarki ke faɗi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah madauki sarki shi bai halicci mutum da aljanu ba sai don a bautata masa. Allah bai son a ciyar da shi domin shine ar-razzaqu, mai azurtawa. Kenan tunda Allah ne mai azurtawa, to mutum ya nemi arziki a wurin Allah. Duk abin da Allah bai baka ba, ba wanda zai iya baka. Kuɗinka, ƙoƙarinka, nemanka, wayonka, iya kasuwancinka, daɗewanka a shago, duka bai sa mutum ya samu. Domin Allah shine ar-razzaqu. To mutum sai ya nemi wannan arzikin a wurin Allah kenan. Allah ya nuna mana kenan qana'a wannan aya. Me yasa, me za mu yi? Mu bautata masa kawai. In muka bautata masa zai azurta mu, domin man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shi yasa akan wannan aya Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Tirmizi da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad sun rawaito hadisin. Imam Nasiruddin Albani an inganta hadisin. Ce Allah madauki sarki, hadisi kudusi ne, ya qulu ya ibn adama, Allah yana kiran dan adam yake ya kai dan adam, tafarraq li ibadati, kai kawai abinda za ka yi ka ba da kanka gaba ɗaya don bautata mun kawai, ka miƙa wuya zuwa gare ni, ka shagaltu da bautata. Amla usadaraka ginan, sai in cika zuciyarka da wadata. Wa asudda faqaraka, sai in toce talaucinka, sai ya zama na wadata ka, baka cikin talauci. Duk wanda ya ganka sai ɗauka kai miloniya ne, sai wani ya zo ya nemi 100,000 a wurinka, alhali baka da ₦100 a aljihunka, saboda Allah maɗauki sarki ya toce maka wannan faƙar ɗin, baka nuna shi a gaban mutane. To me yasa kai kawai ka shagaltu da bautata masa? Ce wa illa, ce in baka yi haka ba, taf'al wa illa taf'al mala'atu yadaka shugulan. Allah ce idan baka aikata haka ba sai in cika hannayenka da aiki, sai ya zama 24 hours kana cikin aiki, kullum aiki, ka bar ibadan Allah. Sai Allah ya bakka da wannan aiki, sai ka ɗauka aikin ne. Cewa lam asudda faqaraka, sai in bakka da talaucinka. Shikenan sai ga mutum tun ƙarfe 7 ko 6 ya fita, bai dawowa sai wata 6, amma bukatunsa na yau da kullum baya iya biya ma kansa, saboda ya ƙi komawa zuwa ga Allah ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Da mutum zai yi wannan, ya dogara ga Allah din, ya shagaltu da bautan Allah, to shi kuma Allah sai ya azurta shi, kamar yadda wannan hadisin kudusi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana a ƙarƙashin wannan aya na inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, kafin ta kafin aya, kafin wannan wa ma khalaqatul jinna wal insa, shine munasaba. Shi Allah ya halicce ka ne don ka bautata masa, ba tun mutum ya bauta ma duniya ba, ba don ya bauta ma neman abinci tuwo tuwo ba kawai, a'a, domin ya bauta ma Allah madaukakin sarki. Imamul Qurtubi ya ruwaito daga Hakim at-Tirmidhi a cikin littafinsa Nawadirul Usul da isnadi har zuwa Zaid bin Aslam, ce akwai al-Ash'ariyin, wato mutane da ake kiransu al-Ash'ariyin, wanda akwai Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abu Malik al-Ash'ari, akwai Abu Ma Amir al-Ash'ari, fi nafarin minhum, lokacin da suka yi hijira suka zo Madina, lamma hajaru wa qadimu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo sai suka zama basu da abinci, abincin su ya kare gaba ɗaya, suna zaune basu da abinci. Su wayannan su ne jagorori na ƙungiyar, dukkan su mutanen al-ashariyun ne. Shi kenan sai suka tura wani mutum zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ce a taimaka masu a ba su abinci. Lokacin da ya zo ƙofa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi sallama, sai ji Annabi yana karanta wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Faqala ar-rajulu, sai wannan mutumin yake faɗi, mal ash'ariyuna bi ahwana ad-dawabi ala Allah. Shi al-ash'ariyun ba su ga zama su ne mafi wulaƙantan dabba ga Allah ba, da ba zai azurta su ba sai sun zo su yi tambaya. Sai ya juya kawai. Tunda ya ji wannan aya, yana ji Annabi yana karanta ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarra mustawda'aha.
Sai ce to ai babu wata dabba a bayan ƙasa fashe arzikinta yana hannun Allah, babu ita. Domin abun mamaki, in ka je zaka misali, in kana zuwa inda ake sare itatuwa ko masu yin azara, sai ga wata tsutsa ko wata dabba a cikin icce can abin nan ta yi rami ta gyaro din tana zaune, sai ganta ƙul ƙul ƙul, sai ka duba me take ci. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ya sun take makomanta da mazauninta da komai, shi ya tsara mata yadda za ta nemi abinci. Kaga yadda dabbobi suke neman abincinsu, sai mutum ya yi ta mamaki, har dabba ma ya fi mutum wayo neman abincinsa, domin shi bai dabba ba ta kashe ɗan uwanta in za ta nemi abinci, amma mutum wajen neman abinci sai je kashe mai ɗan uwansa saboda bai da kana'a. Dabba tana da kana'a, ba ta ajiye abincin gobe, a'a, kullum sai ta tashi ne ta je ta nema, har da ƴaƴanta ba ta ɓoye musu abinci, sai ɗauko a baki sai da zo ta susa musu. Ta san kuma hanyoyin da za ta bi ta nema. To da mutum zai haka, to shi wannan mutumin da ya ji wannan ya dawo, shikenan su da suka ganshi sai suka ɗauka, ya alhamdulillah, ya je ya nemo mana abinci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke gaya musu, abshiru atakumul ghawth, kun samu agaji, ku yi bishara kun samu agaji. Su kuma suna zaton kawai ya je ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai turo a kawo musu abinci. Suna nan zaune sai ga mutane guda biyu suna riƙe da wato tire-tire na abinci, su abin nan khubzan wa lahaman, kamar yadda riwaya ta zo. Fa akalu minha ma sha'u, suka ci abincin ba su taba ganin irin wannan abincin ba. Ga khubz ga kuma laham, shine abincin Larabawa. In ba Larabe ya samu khubz da laham, magana ya kare. Sai ka wato waina da kuma nama, ko biredi da nama, sai ka je yana sunti yalla yalla kawai, shikenan an gama nan. Saboda shine ƙarshen abinci a wurinsu. Lokacin ba in ba wannan ba, abinda suke ci na yau da kullum dabino ne kawai da ruwa da sauransu. To sai ga khubz wa laham, suka ci kuma abincin da ba su taba gani irinsa ba. Sai da suka ci suka ƙoshi, abincin bai ƙare ba. Suka ci, to mu maida ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sauran abincin nan, saboda kima yana da buƙata kuma akwai mabukata. Sai suka tura wasu mutane suka je ma Annabi, suka ce, ya Rasulullah, abincin da ka aiko mana mun ci mun ƙoshi, ga ragowa in akwai masu buƙata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban aiko muku da abinci ba, ban aiko muku da abinci ba. Sai suka ce to ga yadda kai. Sai aka kira mutumin da ya zo. Da suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, sai ce waye kawo muku? Sai ce ga wanda muka aika ya zo wurin ka. Sai gaya ma Annabi abin da ya faru. Da ya ji kawai yana karanta wannan aya, ce to ai su ma ba su fi wa'annan dabbobin ba, bari su koma, Allah zai azurta su. Yana komawa sai ga abinci ya zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zalika shay'un razaqakumuhu Allah, wannan wani abu ne da Allah ya azurta ku da shi. Saboda mai kana'a da yadda da Allah shine mai azurtawa. Shine waɗannan daga cikin ayoyi kenan. Daga cikin hadisai da suke nuni akan abin da ya shafi kana'a, akwai hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Buhari da Muslim suka yi ittifaqi a kansa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, laysal ghina an katharatil ardi walakinnal ghina ghinan nafsi. Yawan dukiya, yawan taska ba shine wadata ba, wadata shine wadata ta zuci. Shi yasa za ga wanda fi kowa dukiya fi kowa wahala, ya fi kowa wahala. Da yawa masu kuɗi suna rabuwa da matansu saboda ba su da lokacinsu. Ka huta saboda kaga yana ta wahala. To za ka ga ba wai wadata ba wadatan zuci ba ne. Neman dukiya wahala ne, kare dukiyan shi kansa wahala ne. Kare dukiyan ya fi ma neman sa wahala wasu lokuta. Shi yasa ba zama daga wancan ƙasan zuwa wannan zuwa wannan kullum. To gina alginan nafsu kenan. Hadisi na biyu, hadisin Amru bin al-As radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Duk wanda wato Allah madaukakin sarki ya musulunta zuwa ga Allah, sa'an nan ya yarda da arzikin da Allah ya bashi, ya samu kana'a, to ya samu babban rabo. Kad aflaha man aslama, ya musulunta, wa ruziqa kafafa, aka azurta shi kamewa, wa qanna'ahu Allah bima ata, kuma ya yarda da abin da Allah ya bashi. Shi ma Imam Muslim ya rawaito hadisi. Hadisi na gaba, hadisin Ubaida yake faɗi, ya qulu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu tuba liman hudiya ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Shi ma wato ya aljanna ta yi daɗi ga wanda Allah ya shiryatar da shi zuwa ga musulunci, Sa'an nan ya sanya kuma arzikinsa daidai gwargwado, sa'an nan Allah ya wadatar da shi, ya gamsu da abin da Allah ya bashi. Waɗannan duka daga cikin hadisai. Daga cikin hadisai akwai hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wannan hadisi na ƙarshe Ibn Majah ya ruwaito shi. Sai hadisi na gaba wanda Ibn Majah ya ruwaito hadisin, daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin qutan. Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama qutan. Malamai sun ce ai ala qadaril hajati daruriyya wala yakunu fihi fadlun. Gurgudun abin da muke buƙata, Allah ka sanya arziki na a haka, ba ƙari wanda za mu aje, iya daidai buƙata abin da za mu samu kenan. Sai hadisi na ƙarshe daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ubaidillah bin al-Muhsin Mihsin al-Ansari radiyallahu anhu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi: man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi, aminan fi sirbihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya. Duk wanda ya gari lafiyan salau a jikinsa, gidansa lafiya lau, ko a shi kansa lafiya lau, ko kuma hanyoyin da zai bi ya nemi abinci lafiya lau, sa'an nan inda qutu yaumihi, yana da abinci yau da zai ci banda na gobe, na yau alhamdulillah Allah ya bashi, faka'annama hizat lahu duniya, wannan kama an mallaka masa duniya gaba ɗaya. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya ruwaito shi. Ibn Sunni a littafinsa, yana da littafi Kitabul Qana'a, ya ce Annabi Musa ya tambayi Allah madaukakin sarki: ayi rabbi, ayyu ibadika ahabbu ilaika? Sai ya Ubangiji, wane ne, wani mutum ya fi soyuwa gare ka daga cikin bayinka? Qala aktharuhum li dhikran, wanda ya fi ambatona shine ya fi soyuwa gare ni. Sai sake: ya rabbi, fa ayyu ibadika aghna? Ya Ubangiji, wane ne daga cikin bayinka wanda ya fi wadatuwa? Qala, sai Allah yake faɗi: aqna'uhum bima a'taituhu, wanda ya fi gamsuwa ya natsu da abin da na bashi, bi ma'ana ya yarda ya samu wadatan zuci da abin da Allah ya bashi. Sai sake faɗi: ya rabbi, fa ayyu ibadika adal? Wane ne cikin bayinka wanda ya fi adalci? Qala man dana min nafsihi, wanda ya kansa hisabi, ya zama mai wayo ga kansa, shine fi kowa adalci. Domin baka yi adalci baka yi ma mutane, kai kuma ka bar kanka ka abin nan, to shine mai wayo. Sai Abu Zu'aib yake faɗi: wan nafsu raghibatun idza ragabtaha wa idza turaddu ila qalilin taqna. Sai rai ita faɗi yadda take, duk abin da ka kwadaitar da ita shi take so, shi za ta yi kwaɗayi. Idan ka mai da ita da abin da take kwaɗayi, sai ta yadda da abin da Allah maɗaukin sarki ya bata. To mutum shi zai mai da kansa misali mai abin nan, mai kwaɗayi, kuma shi kan iya mai da kansa mai kana'a, domin kana'a shine kishiyar mai kwaɗayi. Kwaɗayi shi ke sa mutane su yi abubuwa da yawa. Akwai wani hadisi da Suhail Sahal ya ruwaito daga Ahmad bin Hanbal a littafinsa Az-Zuhudu, yake faɗi akwai wani mutum Zam'atu bin Salih ya ruwaito, qala kataba ila Abi Hazim ba'd Bani Umayya ya'zimu alaihi illa rafa ilaihi hawaijahu. Wasu daga cikin Banu Umayya sun rubuta ma zuwa ga wani mutum da ake kira Abu Hazim cewa ya rubuto masa, ya gaya masa bukatunsa domin ya biya masa, domin shine khalifa wannan lokacin. Fakataba ilai, shi Abu Hazim sai rubuta masa shi: amma ba'du, faqad ja'ani kitabaka ta'zimu alayya an Arfa ilayka hawaiji. Ya littafinka ya zo mu, rubutun ka cewa in rubuto in gaya maka bukatuna domin ka biya mun mani su. Sai ke faɗi: wa haihata, ce har abada, wa qad rafatu hawaiji ila rabbi, ce na riga na daga, na ɗaukaka, wato na gaya ma Allah Ubangiji bukatuna. Fa atani minha ma atani minha qabiltu, duk abin da Allah ya bani na yadda da shi, na gamsu. Wa ma amsaka alayya minha qani'tu, duk abin da Allah ya kame bai bani ba kuma na wadatu, bana buƙatan naka abin da kake nema. Wayannan kaɗan kenan daga cikin hadisai da ayoyi da suke bayani akan ƙana'a. Sai fa'idoji na ita ƙana'a. Misali, abin da mutum zai samu a rayuwansa in ya samu ƙana'a, ga sunan da daga ciki. Wato shi ƙana'a tana fa'idansa yana dawa akan shi mutum ya samu arziki, sannan ya samu hutu, ya samu natsuwa a duniya da kuma lahira. Daga cikin fa'idojin akwai imtila'ul qalbi bil imani billahi subhanahu wa ta'ala wa thiqatu bihi.
Zuciyar mutum za ta cika da imani da Allah maɗaukin sarki da yarda da Allah. Mu ji sahabi da je zai nemo abinci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ji aya wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ya gamsu da imanin cewa tunda Allah zai iya zai azurta dabba, to su ma Allah zai azurta su. Imanin da yayi da Allah ya koma, yana komawa Allah ya azurta da abincin da kila da annabin din shi sai an je an nemo wani wuri shi ma kila da kyar a samu irin wannan. Ya gamsu da Allah, sai Allah ya wadata su, suka ci suka koshi har suka yi ragowa. To thiqatu billahi din shi ke kawo. To idan mutum akwai kana'a to zai samu thiqatu billahi, kuma shi Allah ga duk wanda ya ɗamfaru gare shi, ya dogara gare shi, ya yi tawakkali, to shi kuma Allah a shirye yake taimake shi ta kowace hanya. To mai kana'a zai samu wannan, zai samu arriba, sai ya yarda bima qad qusima, abin da aka riba masa, wa quwwatul yaqini bima indahu, da abin da ke wurin sa gaba ɗaya zai samu wannan yaqini. Shine abu na farko da iya zai samu. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu yake faɗi a wannan gaba ce inna arja ma akunu lirrizqi idza qalu laysa fil baiti daqiqun. Ce lokacin da na fi tunani zan samu arziki, arziki zai zo mun, lokacin da na shiga gida sai a ce babu fagari. Ce to lokacin na fi samun ƙarfin ƙauna cewa Allah zai azurta ni, in ji Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, saboda yana da fiƙa da ubangijinsa, Allah ba zai taɓa barin bawansa a haka ba. To tunda an ce babu yanzu ana buƙata kuma, to ce yanzu yanzu Allah zai azurta shi, indi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Imam Ahmad shi ma ya faɗi kamar wannan magana, ce asarru ayyami ilayya yawma usbihu wa laysa indi shay'un. Ce yinin da nafi kowane yini farin ciki, ran da zan waye gari in laluba aljihuna in ji ba komai, to na san Allah zai kawo yanzu nan. Don daga lokacin da ka kai abun ya kai matuƙa, to lokacin kuma Allah zai kawo. Shine inna ma'al usri yusra, ko kuma al-farju ma'al karb. Ishe lokacin da na ga babu komai, to lokacin na fi samun farin ciki cewa Allah yanzu zai tunawa da mu. Shi ma Fudail bin Iyad akan wannan gaba yake faɗi, asalu zuhudi ar-riba min Allah azza wa jalla, yake faɗi wato asalin zuhudu shine mutum ya yarda da Allah da abin da ke wurin Allah. Sa'annan alqunu huwa zuhudu wa huwa al-ghina, samun qana'a, wadatan zuci da afaf da kamewa shine zuhudu. Hasanul Basri rahimahullah yake faɗi, inna min dha'fi yaqinika an takuna bima fi yadika awsaqu minka mimma fi yadillah. Ina da cikin raunin wato yaqinin mutum ya zama abin da ke hannunka ya fi zama kafi natsuwa da shi akan abin da ke wurin hannun Allah. Ka ɗauki na hannunka shine mafi rauni, abin da ke hannun Allah shine mai wato wanda yake kafi gamsuwa da shi akan abin da ka kama. To shine shi daga cikin raunin wato yaqini ya zama abin da ke hannunka kafi aminta da shi akan abin da ke Allah. Wa kana yuqalu ash-sharafu fi at-tawadu wal izzu fi at-taqwa wal ghina fi al-qana'a. Ana samun ɗaukaka ne a wajen tawadu'i, ana samun kuma wato taƙawa ne iz wato mutum ya zama mai karama a wajen tsoron Allah, ana samun gina a wajen ƙana'a. Wannan Abdullahi bin Muslim bin Qutayba ya rawaito wannan magana a cikin littafinsa Kitabu Uyunil Akhyar. Wannan na farko kenan abin da mutum zai samu idan ya samu ƙana'a, zai samu yaqini, zai samu wadatan zuci, zai samu kuma siƙa da Allah madauki sarki. Na biyu daga ciki zai samu alhayatu tayyiba, zai samu rayuwa mai daɗi tsakaninsa da Allah, ba zai samu damuwa ba, saboda bai damuwa da kowa, kawai ta Allah yake. Shi yasa sai ya Allah madauki sarki ke faɗi, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Abdullah bin Abbas da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sun fassara wannan aya hayatan tayyibatan din da cewa shine alqana'a, wato shine Allah madaukakin sarki idan mutum ya samu aiki, yayi aiki nagari, to Allah madaukakin alhali yana mumini, to Allah zai ba shi qana'a. Shine Abu Abdullah bin Abbas ya fassara wannan ma'ana wato aya. Ibn al-Jawzi ke faɗi rahimahullah, man qana'a taba aishuhu, duk wanda ya samu qana'a to zai samu rayuwa mai daɗi. Wanda kuma ya zama tsamma to shi kuma zai samu khiffa, wato wahala a cikin rayuwarsa. Wato mutum ya zama yawan kwaɗayi, Neman abun da Allah bai bashi ba ta kowace hanya, bin hanyoyi ta wayo, ta dabara, ta yaudara, ta algush, ta riba domin ya samu. To Allah madauki sarki zai bashi rayuwa wanda yake bata da, wato bata da aminci tare da shi. Na uku daga abin da mutum zai samu idan ya samu ƙana'a, zai samu abin da ake kira ta haƙiƙu shukuril mun'im, zai tabbatar da zai gode wa Allah madauki sarki wanda masa ni'ima din. Dalika domin man qana'a bi rizqihi shakara Allah, duk wanda ya gamsu da arzikin da Allah ya bashi to zai gode wa Allah madaukakin sarki. Wa man taqallahu qassara fi shukr, wanda ya ga arzikin da Allah ya bashi bai yi masa ba, yayi masa kaɗan, to ko a wayin godiya kuma zai tagaita, ba zai gode ma Allah madaukakin sarki yadda ya kamata ba. Wa rubba jaza'in wa tasakhudin wal iyadu billah, wa rubbama jaza'a wa tasakhada, kuma daga nan sai ya samu abin da ake kira raki, sai ya samu hushi da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi, to sai ya bi hanyoyi domin samun ciko abin da shi yake nema a ransa, daga nan sai ya shiga hanyar da bata kamata ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wanda Imam Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi suka ruwaito, Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi, yake faɗi: kun wari'an takun a'badan nasi, ka zama mai wara, ka zama mafi bauta a mutane. Wato in ka zama mai wara to shine mafi bauta a mutane. Wa kun qani'an, ka zama kuma mai qana'a, takun ashkaran nasi, ka zama mafi godiya ga cikin mutane, kafi kowa godiya kenan. Duk wanda yake hushi da arzikin da Allah madaukakin sarki ya bashi, to kamar yana hushi da shi Allah ne da ya bashi wannan arzikin. Duk wanda kuma yake kai karan abun da Allah ya bashi cewa bani da kaza, kaza na yayi kaɗan, to kamar fa yana kai ƙaran Allah ne maɗaukin sarki ga mahalicci. Shi Allah wanda ya halitta kamar yana kai ƙaransa ga halitta. Shi yasa mutane da yawa suka hana wa'annan abubuwa. Kai kamar yadda wasu ke cewa, wato wani daga cikin magabata da wani ya kai ƙara a wurinsu cewa yana da cikin ƙuncin rayuwa, sai ke gaya masa: shakauta man yarhamuka ila man la yarhamuka. Ka kai kuka ga wanda mai rahama da zai iya rahamce kai maka rahama, ya tausaya maka, zuwa ga wanda baya tausaya maka. Kenan ya kai kukan Allah ga bayi, kuma Allah shine rahimun wadudu, mai tausayin bayinsa. Daga cikin fa'idoji na kana'a da mutum zai samu akwai alfalah wal bushra, wato zai samu rabo, zai samu bushara gwanda duk ya samu kana'a a zuciyarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi na Fudala wanda muka karanta: duba liman hudiya ila Islami wa kana aishuhu kafafan. Aljanna yayi daɗi ko kuyi bushara ga wanda ya shiryatu zuwa ga musulunci kuma arzikinsa ya zama wato kafafan, ya ishe shi, kuma wa qani'a, ya samu qana'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai hadisi na Ubaida wa Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma yake faɗi: qad aflaha man aslama warzika kafafa wa qanna'ahu Allah bima atahu. Ka kenan mutum da ya samu kana'a zai samu wayannan busharori na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Samun wadatan zuci yana kare mutum daga zunubai manya-manya wanda suke wato kikketa mutum, kaman abin da ya shafi musamman wato zunubai wanda suke da alaka da zuciya, wanda suke tafiyar da kyawawan ayyuka, kaman hassada, kaman giba, kaman annamimanci, kaman ƙarya. Duka waɗannan za ka ga suna samuwa ne saboda wato kwaɗayi ko kuma rashin gamsuwa da yanayin da Allah maɗaukin sarki ya aje mutum, sai ya yi ƙarya domin ya samu wani abu, ko ya yi ƙarya a wajen satifiket ɗinsa na karatu, ko ya yi ƙarya a wajen wani abu, ko ya yi 419, ko ya yaudari wani. Duka ƙarya neman wani abu ne ke kawo haka. Haka hassada shi ma, abin da ke sa hassada rashin gamsuwa da yadda Allah ya ajiye ka, kana kallon wani kana me yasa wani ya zama kaza, me yasa Allah bai bani ba, har ma wasu su yi ƙoƙari domin su ga sun gusar da ni'iman da ke wani. Duka wannan rashin kana'a ne ke kawo wannan. Haka giba, zagin mutane cewa yayi kaza, musamman a ɓangare muka duba ɓangaren siyasa, a je rediyo domin a bata wani, rashin gamsuwa da yanayin da Allah ya bashi zai kada wani domin ya jawo shi daga kujeran da ya shi kuma ya hau wannan, shi bai gamsu da matsayin da Allah ya bashi ba. Haka annamimanci, haɗa mutane, ya ɗauki wannan ya kai wannan, duka rashin gamsuwa domin a kada a bashi abin da za a bashi kai ka mutum ya samu. Duka waɗannan ɗabi'u ne wanda suke abin zargi, kuma abin da ke kawo su shine kana'a. Akan wannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake faɗi: al-yaqinu Allah tarda Allah turdi nasa bi sakatillah. Yaqini shine kada ka yadda ka nemi yardan mutane wajen husata Allah.
Wala tahsudu ahadan ala rizqillahi, kada kuma ka yi ma kowa hasada akan arzikin Allah madaukin sarki. Wala talum ahadan ala ma lam yu'tika Allah, kada kuma ka zargi kowa akan abin da Allah bai baka ba. Duk abin da Allah bai baka ba, sai ka tuna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, lan yusibana illa ma kataba Allah lana, fa inna rizqa la yasuquhu hirsu harisin, inji Abdullah bin Mas'ud. Ce kwaɗayin mai kwaɗayi ba zai koro masa arzikinsa ba. Wala yarudduhu karahata karihin, haka kin mai ki kuma bai zai maida shi bin Allah, domin wa in yuridka Allahu bi khairin fala radda li fadlihi. To duka wannan fa inna Allah tabaraka wa ta'ala bi qisdihi wa ilmihi wa hikmatihi ja'ala ar-rawha wal fara fil yaqini war rida. Sai Abdullah bin Mas'ud ke faɗi, Allah madaukakin sarki da hikimansa da kuma iliminsa ya sanya hutu a wajen samun yaƙini da kuma yarda da matsayin da Allah ya ba mutum. Waja'ala al-hamma wal huzuna fi shakki was sakhat, ya sanya damuwa da baƙin ciki wajen shakka da kuma ƙin abin da Allah madaukakin sarki yanin da Allah ya zai da mutum. Wasu daga cikin masu hikima yake faɗi, wajadtu adwalan nasi ghamman alhasudu wa hana'uhum aishan alqanu. Na samu wanda yafi kowa damuwa a mutane shine mai hassada, wanda yafi kowa natsuwa shine alqanu, wanda ya yarda da abin da Allah ya bashi. Kenan kana'a yakan samu mutum ya samu natsuwa. Na shida daga cikin wato fa'idoji na kana'a shine ainihin haƙiƙanin wadata da Allah yake magana a kansa, da annabi yake magana, shine ma'anan kana'a. Domin wadata kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam zaka Allah ta'ala nabiyyu Muhammad, shi yasa Allah madaukin sarki ya azurta annabi sallallahu alaihi wasallam da kana'a. Yake faɗi wa wajadaka ailan fa'agana. Malamai sun ce wannan aya ta sauka a Makka, Makkiya ce. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke Makka ba wata wadata da yake da ita ba, har ya zo Madina ma. To wannan aya tana nufin wadata ta zuci, Allah ya wadata annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wadatar da annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai wadata ta dukiya ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu wadata ba sai bayan fatahu Khaybar, aka samu masa, aka wato buɗa masa ya samu dukiya. Sa'annan dukiyan da ya samu kuma haka yake rarraba ta. Sai kamar yadda na faɗa a farko, zai iya raba awaki 100 amma a kwana a gidansa ba a ci abinci ba, saboda kana'a da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Shi yasa wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi haƙiƙan gina ɗin nan shine ginal qalbi laisa, kamar yadda ya faɗa a hadisin da ya gabata. Abu Zarri radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Aba Dharr, atara kasaratul mali huwa al-ghina? Kana gani yawan dukiya shine wadata ne? Qultu na'am ya rasulullah. Ya Abu Dharr kenan ce eh ya rasulullah. Qala fatara qillatul mali huwa al-faqr? Kana gani ƙarancin dukiya shine talauci? Qultu na'am ya rasulullah. Sai Abu Dharr ce eh ya rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a innamal ghina ghinal qalbi, wadata wadatan zuci ne, wal faqaru faqarul qalbi, talauci kuma shine talauci na zuciya. Za ka ga misali kana ganin wani sai ka ce da kai ne shi da yanzu zaka huta, amma shi har yanzu bai kai ga wadata ba. Kai kana neman rabin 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 abin da yake da shi, ɗaya bisa ɗaya da abin da yake da shi, kawai sai ka miƙe kafanka kawai ka yi ta fifita. Amma shi kuma har yanzu yana gani da sauransa. Za ka gan shi kullum a cikin mutane yana da izza, kuma shi ɗamma ɗin za ka same shi kullum yana gaskantar da kansa. Shi yasa hadisin Sahal bin Sa'ad marfu'an ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, sharaful mu'min qiyamuhu bil layli, wato ɗaukaka na mumini darajansa shine tsayuwan darensa, wa izzuhu istighna'uhu anin nasi, kasancewan mutum wato mai izza shine ya zama ya wadatu zuwa ga mutane. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wata rana ya hau minbari ki cewa inna tama'a faqarun, lallai tama wato kwaɗayi talauci ne, li'anna al-ya'sa ghinan, ɗebe tsammani ko cire zuciya kwaɗayi daga kayan mutane akwai wadata tare da shi, in ji Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai Muhammad bin Wasi ke faɗi rahimahullah, wata rana aka ce zai samu waina wato gurasa wanda ta bushe sai ya jiƙa ta da ruwa sai dinga ci domin ta ji daɗin ci, ba komai kawai saboda ta bushe sai jiƙa ta da ruwa. Yana cin wannan wainan jiƙaƙƙiyan sai ke faɗi, man qana'a bi hadha lam yahtaj ila ahadin, ce duk wanda ya wadatu da wannan to baya buƙatan kowa, ya jika wato gurasa domin ta yi lauci ya samu ya ci.
Shi yasa mutanen Basra sun tambayi wato mutane, man sayyidu ahli hadhihi alqarya, waye shugaba a wannan garin naku wanda kuke girmamawa, mai izza, mai buwaya? Qalu, sun suka ce Hasan, Hasanul Basri kenan. Qala, shi ba kauyen ya zo yake tambayan su kenan, ce bi masadahum, da me ya samu wannan ɗaukaka ya jagorance su? Qalu ihtajan nasu ila ilmihi, mutane suna buƙatan iliminsa. Wastagana huwa an duniyahum, shi kuma ya wadatu da duniyansu. To sai ya samu izza. Da ya tambaya ne, wa yafi izza, yafi buwaya, yafi girma a wurinku? Su ce Hasanul Basri. Sai da me ya samu wannan buwaya? Su ce mutane suna buƙatan iliminsa, so shi kuma ya wadatu daga duniyan da Allah ya ba mutane. Yanzu sai mu ji wato misalai na kana'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mu gane kana'a wato ɗabi'a ce ta annabawa, kuma ana kuɗin mu kad kana lakum fi rasulillahi hasanatun ay uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin wanda yafi kowa kana'a, yafi kowa imani da yaƙini, kuma yafi kowa ƙarfin gamsuwa da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi, sannan yafi kowa zuciya mai kyau, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma ya fi kowa kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za a ga ya raba wato dukiya mai yawa, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yufarriqu al-mala al-azim al-wadi wal wadiyaini, zai dubi wato garke na dabbobi sai ce a bawa ne, ya kalli wannan wato kore gaba ɗaya, in aka ce kaman wadi kama ce garke guda, sai ce kawai a bawa ne. Min al-ibili wal ghanami thumma yabitu tawiyan, sannan ya kwana kuma cikin sa ba komai, sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba wanda zai iya wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana rajulu yuslimu, wani mutum zai zo ya musulunta min ajali ata'ihi, saboda ya ga dan uwansa ya musulunta an ba shi raƙuma 10, ai 100. Wani ya zo ya musulunta an ba shi awaki 100. Sai ce a to ni me zai abin nan tunda ba baki aka mun nima ba. Sai ya zo ya musulunta. Yana musulunta ya karɓi waɗannan awakin, kamar yadda ana zai shi, kafin ya koma garinsu sai zama kuma ba abin da yake so a duniya sai musulunci, ya manta da wannan dukiyar da aka bashi. To kuma me yasa ya musulunta? Saboda asali dukiya kyauta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana ya rawaito shi, in kana rajulun la yuslimu ma yuridu illa dunya, mutum zai musulunta ba abin da yake so sai duniya, ce fa ma yumsi hatta yakuna al-islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma alaiha. Ba zai wayi gari ba ko kuma ba zai yammaci ba sai musulunci ya zama ya fi soyuwa a gare shi akan komai. Me yasa ya musulunci? Saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. A duk da haka Annabi kuma sai ya kwana a wannan daren bai ci abinci ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Safwan bin Umayya radiyallahu anhu ya ce laqad a'tani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma a'tani, Annabi ya bani abin da ya bani, wa innahu lamin abghadin nas ilayya, ina daga cikin mutanen da na fi ƙi da a duniya, in ji Safwan bin Umayya radiyallahu anhu, na fi ƙin kowa a Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Fa ma bariha yu'tini, Annabi bai guce ba yana bani yana bani, hatta innahu la ahabbun nas ilayya, sai da ya zama shi yafi soyuwa kuma a gare ni saboda kyautan da yake min, sallallahu alaihi wasallam. Qala az-Zuhri atahu, Imam az-Zuhri sai ke fassara mana wannan magana, ce atahu yawma Hunainin mi'atan minan ni'am summa mi'a thumma mi'a. Ce a ranar Hunaini ya ba wannan Safwan bin Umayya din 100 na dabbobi, ya sake bashi 100, ya sake bashi 100, sai ga kamar ma wasa ake masa, sai ga ya juya ya kora ya tafi, Annabi ce dawo ba, ce a'a. To anan ne sai ce babu mai irin wannan kyautan sai Annabi. Sai kawai ya dawo ya ce kai na sun kai annabin Allah ne, sai musulunta. Ce banda annabi, annabin Allah ba wanda yake irin wannan kyauta, ya baka 100, ya sake baka 100, ya sake baka 100, ka kora bai ce kai a dawo da shi ya dan rage ba, sallallahu alaihi wasallam. Ce sai ce to ba mai irin wannan kyautan illa nabiyun, wato ba ma sai shi ashhadu ma tabat bi hadha illa nafsu nabiyyin, babu wani rai da zai ji daɗi ya yi kyauta irin wannan ya baka ka tafi da kayan nan cikin jin daɗi sai ran irin na Annabi. Wannan wato Alwaƙidi a cikin magazinsa ya ruwaito wannan. Anas radiyallahu anhu yake faɗi masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal islam shay'in illa atahu, babu wani abu da ake roƙon Annabi akan musulunci fashe ya bayar wannan abu, sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a rajul, wani mutum ya zo, fa atahu ganaman, Annabi bai bashi wato Awaki baina jabalaini, garke na awaki tsakanin duwatsu guda biyu. Faraja ila qaumihi fa qala ya qaumi aslimu. Sai koma mutane sai kuwa ce ku zo ku musulunta. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyautan da irin kyautan da wanda bai tsoron talauci. Ku zo ku musulunta. Suka ce to mu je. Suka je suka musulunta, su ma aka ba su. Shikenan kuma musuluncin su ya zama musulunci na sosai, ya zama ba dukiya suke ba. To wannan babu wannan wanda yake wannan. To kaga wannan yana nuna mana mai kana'a, gamsuwa da yanayin da kake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsu halin da Allah ya bashi, shi yasa yake waɗannan rabon kawai yana dubawa ne maslaha ta al'umma ta musulunci. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'an nan kuma bai tsaya nan ba a cikin wai shi kadai, sai da ya koya ma wannan kana'a iyalansa da ƴaƴansa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya zama wato saboda kyauta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama manya-manyan jahilai talinu qulubuhum lil Islami wa takhda'u lil haqqi, zukatansu dole kawai suka miƙa wuya zuwa ga musulunci saboda wannan kyautan na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na faɗa, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi kana'ansa a cikin abincinsa, kamar yadda Aisha ta ruwaito radiyallahu anha, ce Annabi a cikin hadisin zuwa Urwatu bin Zubair tana ba shi labari, ta ce Ibnu ukhti, ya kai ɗan yar uwata, domin yar uwar Aisha ce, wato Sumayya in ba na manta sunanta ba. Sai in kunna lananzuru ila al-hilali thalathatu ahilla fi shahrayn wa ma uqida fi abayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naru. Sai za mu kalli wata ɗaya, biyu, uku ba kunna wuta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bi ma'ana ba abin da za a dafa. An san sai dabino ba a dafa shi da ruwa, ce sai dai mu ci. To me abincinku? Ce al-aswadaini, ta ce alma'u wat tamru, in ji Aisha radiyallahu anha. Duka wannan training Annabi sallallahu alaihi wasallama yake musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma zai sai take faɗi Aisha ta ce Annabi yana da makwabta daga cikin Ansar, su ne sukan dan ba mu wani abu wata rana in sun dafa, amma mu ba mu samu abin da za a dafa. Haka ita ta sake ruwaitowa ce laqad mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ma shabi'a min khubzin wa zaitin fi yawmin wahidin marrataini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu bai taba a ci abin da ya shafi khubz da kuma mai, wato gurasa da mai, sau biyu a yini. Kenan an samu da safe, da rana sai dai a sha ruwa kawai. In an samu da daddare to haka aka uni, haka aka wayi gari ba a ci komai, in ji Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Haka Qatada ya rawaito radiyallahu anhu ce mun kasance muna zuwa wajen Anas radiyallahu anhu, shi mai masa gurasa yana tsaye yana aiki, sai Anas yake gaya mana kulu fama alamun nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'a muraqqaqan hatta lahiqa billahi wala ra'a shatan samitan bi ainihi qattu. Ku ci kawai abin da kuke gani ana dafawa, yana ba su umarni kenan ku ci, ni na shi yana zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya rasu bai taba ganin abinci mai laushi ba sallallahu alaihi wasallama, bai taba ganin shatan. Wasu malamai sun ce samidan inna ma'ana mashwiyan, wanda aka soya, soyayyen akuya, ko kuma wasu suka ce a'a, yadda ake in aka yanka akuya a je a sashi a ruwan zafi domin gashi ya dinga ya zuba gaba da kamar yadda ake makaji. To bai taba ganin dabba a haka ba shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yana nuna mana a wajen abinci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kana'a. Haka a wajen kwanciya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Aisha ita ma radiyallahu anhu, ce abin da Annabi yake kwanciya a kai fata ne wanda aka jeme a kansa yake kwanciya. Wata rana Abubakar da Umar radiyallahu anhu sun shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ga da ya gansu yana kwanci akan wato taburma, sai ya miƙe, yana miƙe sai su ga nan haƙarƙarinsa gaba ɗaya ya yi layi, sai suka fashe da kuka. Sai ya Rasulallah, Kisra da Kaisara dukkan su ga abin da suke kunciya cikin katifu masu laushi na harir da dibaj, kai kuma kana wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kusa ne gadajen da suke kunciya a kai na wuta za su, ni kuma nawa da gadon nawa da abin da nake shimfiɗa za shi aljanna ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi wato lahira akan duniya kenan sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin kana'an Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa, bai tsaya a nan ba, ya koyar da iyalansa mata. In muka tuna a cikin Suratul Ahzab, Allah madaukin sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan Jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wannan aya ta sauka ne kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa tafsirinsa wannan aya, lokacin da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su suka taru masa cewa suna neman abinci, babu abinci a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, sun kewaye shi, ya sunkuya, hankalinsa ya tashi, ya rasa da zai yi. Mutane da suka zo gani Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma kowa izini ba. Sai ga Umar da Abubakar suka shigo, suka yi sallama, aka ce Annabi ya ƙi ma kowa izini. Umar da Abubakar radiyallahu anhu ma suka shiga, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa a tashe, kuma mata sun kewaye shi. Sai Umar ya ce, to lallai kuwa zan sa Abubakar Annabi sallallahu alaihi wasallam dariya. Sai ya ce, ai yanzu yanzu nan kafin in taho, kira sunan matansa, shi take tambaya na abun da za a ci a gida. Ce haka na tunkure ta a wuya sai da ta kusa faɗuwa. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi murmushi. Ce sai ce musu, nema abin da suke nema a wurina kenan kuma babu. Shine Abubakar da Umar suka fara faɗa da ‘ya'yansu, me yasa kuke nema a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama abun da bayi da shi? Ce ku daina wannan. To sai ayan nan ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Kan wannan aya ta sauka, sun tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna neman abinci kuma babu. Annabi ya rasa yadda zai yi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya ba su, Allah ya ba su zabi. A lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hijira zuwa wata ɗaya a masallaci, ce ba zai sake ma zuwa gidansa ba. To wannan abun da ya faru kenan. To ayan nan da ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu Aisha, ya kira ta gefe, ya ce to Allah ya umurce ni da wani abu, zan gaya miki wani abu, amma kada ki gaya ma kowa, ai kada ki yanke hukunci sai kin shawara da iyayenki. Sai Allah maɗaukin sarki ya bani zaɓi. Sai Annabi ya karanta wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Imam Bukhari a riwayansa ce Aisha sai ce fa fi ayyi hadha asta'miru abawayya, a wannan ne zan je in nemi shawaran iyayena, zaɓen duniya da kuma akan da Allah da Annabi, ce na zaɓi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Aisha ta ce to amma fa ya Rasulullah, kada in sai ce to zai je ga matansa gaba ɗaya wannan labar su ma nasu. Sai Aisha ta ce to ya Rasulullah, kada ka gaya musu fa ni abin da na yi fa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah bai aiko ni in zama mu'annitan ba, sai in suka tambaye ni sai na gaya musu ga abin da kika zaba. Aisha tana so kila ta samu dama ita kaɗai, sai ce ta ga to sai suka zaɓi Allah da manzonsa. To kaga wannan duka koya musu me qana'a da wadatar zuci, zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A duk da haka Annabi yake faɗi a wani hadisi wanda Imamu Tirmizi da Ahmad suka ruwaito, ce Allah maɗauki sarki ya bijiro masa da wato bataha Makka ta zahaban, bataha wasu manyan duwatsu ne, ce yana so ya mai da su zinari su zama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qultu, sai Annabi ce la ya rabbi, walakin ashba'u yawman wa aju'u yawman, ina so yau in ƙoshi, gobe kuma a ɗan dai tafi a haka ɗin. Fa idza ji'tu, idan yunwa ta kama ni, ta'arrabtu ilayka wa zakartuka, tabarra'tu ilayka wa zakartuka, sai in kaskantar da kai, sai in dinga ambatonka in na samu, in yunwa ta kama ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa idza shabi'tu shakartuka wa hamidtuka, idan kuma na ƙoshi sai in yabe ka, in gode maka. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zaɓi rayuwa a yanayin da yake akan cewa a maida masa manyan duwatsu na Makka cewa dukansu su zama zinare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsaya a nan ba, ‘ya'yansa mata, lokacin da wato Fatima radiyallahu anha aka kawo kamammu bayi daga yaƙi, ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, take gaya ma Annabi tana so a samo mata wanda za ta taya ta ko wanda zai taya ta aiki a gida. Ta nuna ma Annabi hannayenta dukkanta saboda aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, ba zan iya baki wa'annan bayi ba, in bar Ahlus suffa suna cikin yunwa, cikin cikunan suna kuka da yunwa. Sai ce ki je ki dinga yin subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ki dinga tasbihi da tahmidi da takabiri. Kaga ya koya mata mai qana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama da zai iya bata ba mai magana, kuma iya bata bai yi laifi ba, amma sai ce ta je da yi tasbihi, ta yi haƙuri akan wannan abun. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kansa yana da qana'a, matansa ya koya ma ‘ya'yansa qana'a. Idan muka ɗauki misalai na sahabbai da magabata na gari radiyallahu anhum wa rahimahumullah, Allah maɗaukin sarki, Abu Huraira ya ruwaito mana hadisi Daga wato Imam Buhari wanda ya ruwaito ce ra'aitu 70 min ahli suffa ma minhum rajulun alaihi rida'un. Na ga mutum kusan 70 daga ahli suffa wanda suke zaune a masallaci, talakawa, wanda Allah shi lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah da muka yi bayani akan su a baya, ce sun kai mutum 70, dukkan su ba wanda yake ko dai mutum yana da mayafi da gyauto ko gyauto ɗaya, bai hada guda biyu. Imana in yana da mayafi to bai da abun ɗaurawa, yana da abun ɗaura bai da abun yafawa a sama. Shi mutum 70 cikinsu na kuma dukkansu daga muhajirun ne gaba ɗayansu, mafi yawansu sai ansar, wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Annabi yana iya roƙa musu samu arziki, amma ya ba su haka, cewa in ma kisa'un, dukkan sai gansu suna da abin rufe jikinsu guda ɗaya, da rabadu fi azaqihim, sun ɗaure ta wuyansu. Faminha ma yablughu nisfu saqaini, daga cikinsu akwai wanda zai kai har ya rabin bori a cikin kayan da suke da shi. Wa minha ma yablughu al-ka'baini fa yajma'uhu bi yadihi karahiyata an tura auratu, sai kama hannu ya riƙe don kada ga al'auransa cikin wato muhajirun kenan, Ahlus sufa. Aisha radiyallahu anha take cewa duk wanda ya baku labari cewa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake da rai muna koshi, to ya muku ƙarya. Ce haka kawai muke ɗan lallaɓawa ne kawai dai a ci domin a samu ƙarfi domin a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Yace summa fataha Allahu alal muslimina, sai Allah Maɗaukakin sarki yayi buɗi akan musulmai. Wa asbaha al mal al azima yursalu ila Aisha, aka zo ana turo ma Aisha dukiya mai yawa. Aisha bata guce ba, da ta samu dukiya kafin ta tashi inda take ta ribar da wannan dukiya. Har wata rana akwai wata mata ana kiranta Ummu Zarra, ita ce mai mata hidima. Aka kawo dukiya sosai a ranan Aisha ta ribar. Lokacin cin abincin rana yana yi, Aisha ce a kawo abincin rana, aka duba babu komai. Sai ta zaga ce ya mama, da kin bar mana wani abun da za ce to har zaki aibanta, ya zaki aibanta ni, baki tuna mun ba, har na manta na ribar da komai, na manta da mu. Aisha radiyallahu anha. Wannan dai daga cikin abin zan da to za mu wuce zuwa dalilai a gurguje saboda lokaci. Wato idan mutum dalilai da ke sa mutane mawani su abin da ke hana mutum ya zama alƙani ɗin mai kana'a, ko abin da ya sa dalilai da ke hana mutum ya zama wato mai gudun mai kamun kai da sauransu. Daga ciki malamai sun kawo akwai munaza'atu shawati allati la tunalu illa bi ziyadati al-mali wa kasarati al-madda. Akwai sha'awa wanda wannan sha'awan din ba za a same ta ba sai ta dukiya, ƙarin dukiya akan yadda mutum yake da kuma samun abun duniya. To wannan sha'awa ita ce za ta ja mutum. Shine misali da malaye, mutum yana samun abin da zai ci, Allah ya rufa masa asiri, sai ya zuciyarsa ta riya masa cewa ya kamata fa yana da kaza, yana da mota, yana da gida. To sai ga wata hanya, sha'awa ne ta zuci, ita take fisgan mutum, sai ta hana mutum ƙana'a. Kullum ina ba da misali da sojan nan da ya harbi malam na Yobe ɗin nan. Soja an yi training ɗinsa, an ba shi bindiga, ana biyansa albashi, yana zaune lafiya. Rashin wannan sha'awa ta zuci ɗin, yana so ya yi kuɗi dare ɗaya, ya tare malam ya ce ka rage mun hanya, ya rage masa hanya, da ƙarshe zama ajalinsa. Yanzu an kama shi, yana nan yana ɗaure, kuma daga ƙarshe kila kashi shi za a yi. Kaga sha'awa ta zuci ta ja mutum. To duk wanda aka kama da wani laifi, za ga wannan sha'awa take ja shi domin ya samu ƙari daga yanayin da yake ciki. Na biyu daga cikin dalilai da ke hana a samu ƙana'a shine neman yawan samun dukiya mai yawa da kuma gasa tsakanin mutane, cewa nema sai na samu irin yadda wane yake yi, sai na hau irin motar wane, sai na gina irin gidan wane, sai na je inda wane yake zuwa. Wannan shine neman ƙari daga dukiya. To zai sa mutum idan yana da rauni ya shiga shi ma ya samu ƙana'ansa ta yi kaɗan saboda irin wannan abun. Na uku daga ciki shine abun da mutum ya wato ya zama yana neman dukiya domin ya tara ma 'ya'yansa, yana tsoron kada 'ya'yansa su zama wato ya bar baya babu kaman ba su da shi, sai ya manta da shi kansa ba bar masa aka yi ba, ya taso ne ya yi aiki ya samu. Kuma da yawa duk 'ya'yan da aka tara musu dukiya aka bar su, to da ƙyar su rere ta wannan dukiyar. To gara mutum ma ya tuna. To wannan kuma yakan sabo ne idan akwai mummunan zato ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah ba zai iya azurta 'ya'yansa ba sai ta hannunsa, da ya munana zato zuwa ga Allah.
To sai ya yi ta wahala, sai ya tara ma 'ya'ya dukiya, tunani sai sun yi arziki kenan kamar yadda shi ma yake. To sai ya ta wahala, daga ƙarshe sai ya zama kila shi wahala, su kuma su zo suna walawa, yana cikin hisabi. Na biyu, wato mutum ya samu fiƙa cewa wato ‘ya'yansa cewa bai so su wahala a duniya, yana so su zama cikin jin daɗi. Duk wani abun da zai same su, shi yana ƙoƙari yadda zai kauda musu wannan abun. Shi ma zai sa mutum ya zama mai ƙana'ansa ya yi kaɗan, ba zai samu ƙana'a ba, ba zai samu kamun kai ba. Sai daga cikin abin da aka haramta ma wasu mutane daga ciki, wato na samun ni'ima ta ita dukiyar, to sai Allah ya bacci kawai yana ta wahalar neman dukiyan, ba zai kuma mori wannan dukiyan ba. Daga ciki sai abin da mutum da ke sa mutum wannan shine abin da mutum zai yi na wato munin ita wannan dukiyan da zai samu na laifi da zunubi, hisabi da zai samu a kansa, kuma daɗi a kan yara. Shi yasa Hisham wata rana bayan ya kusa mutuwa, ‘ya'yansa sun zo suna masa kuka a mutuwansa. Lokacin da ya abin sai ke cewa dai halumma jaza lakum Hishamun bid dunya wa jittum alaihi bil buka'i. Hisham ya yi wahala, ya bar muku duniya, ya gadar muku duniya, ko kuma gashi nan yanzu abin da kyautan da za ku masa shine na kuka. Wa taraktu alaihi maktasaba, wato wa taraka lakum ma kasaba. Hisham ya bar muku aikin da yayi na dukiyan da ya tara. Wa taraktum alaihi maktasaba, shi ko kuma yanzu kuna bar masa iya laifi na wannan aikin da yayi. To waɗannan duka yana daga cikin dalilai da ke hana mutum wato kana'a ka samun wadatar zuci. Haka kuma tara dukiya kawai domin mutum ya kallo, akwai wanda Allah yake jarabsan su kawai a ce yana da kaza a account, gasa ake yi, yanzu ya kai ya zama shi ma miloniya, ya guce miloniya, ya zama biloniya, ya zama triloniya ne ake kiransa ko menene, shi ma ya zama. Akwai wanda suke wannan gasan. To shine wanda ya fi muni, su ne Allah maɗaukin sarki ke faɗi: wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi wa bashirhum bi azabin alim. Waɗanda suke taskance dukiya, ba sa fidda haƙƙin Allah, to Allah maɗaukin sarki ce ka musu bishara da azaba mai tsanani. Waɗannan a dunkule su ne wato dalilai da ke sa hana mutum ya samu wadatar zuci a rayuwarsa. Sai abin da in mutum yana so ya samu wadatar zuci, abubuwan da yake yi ya kamata ya yi shine taqwiyatul imani billahi ta'ala, ƙarfafa imani zuwa ga Allah maɗaukin sarki, yarda da Allah, wa tarwidul qalbi alal qana'a wal ghina, da kuma sabar da zuciya, wato yi jihadi da zuciya domin ya samu wato wadatar zuci din. Fa inna haqiqatal faqri wal ghina takunu fil qalbi, domin da wadatan da kuma talauci a zuciya yake, ba wai a dukiya ba. Faman kana ghinal qalbi ghaniyul qalbi ni'ima bis sa'ada. Duk wanda ya samu wadata ta zuci, to sai samu rayuwa mai kyau a lahira da kuma duniya. Na biyu, al-yaqin bi anna ar-rizqa maktubun wal insanu fi rahimi ummihi. Mutum ya samu yaqini cewa da abin da ke sa mutum ya samu wata wadatar zuci da kuma kamun kai, ya samu yaqini cewa tun mutum yana ciki an riga an rubuta masa arzikinsa. In muka ban manta ba, hadisi na huɗu, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, arba'un nawiya, da Allah madaukin sarki yake gaya ma annabi, ko annabi yake gaya mana: inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Da ƙarshe bayan ya cika kwana 120, fayursalu alaihi malak fayunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi katbi rizqihi bi arba'i kalimatin. Sai a umurce shi da kalmomi, ya ce mala'ika kenan ya rubuta mai abubuwa guda huɗu. Sai ya rubuta arzikinsa da aikinsa da ajalinsa da kuma makomansa, aljanna ko wuta. To mutum yayi yaƙini, yana da imani da wannan, to ya san iya kasuwancinsa, wayonsa, karanta menene da zai karanta, ba zai sa ya samu arziki ba, sai abin da aka riga aka rubuta, domin rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. To yaqini yakan sa mutum ya samu wannan abun. Shi yasa wani daga cikin magabata yake faɗi: idan na karanta wannan aya sai in samu natsuwa. Ma yaftahillahu linnasi min abinci, ya ji ana karanta aya, ai tadabburin aya yayi, ya tsaya yayi tunani, ya ji ma'anan ayan, ce to ai sai ya koma kawai ya samu kuma yaƙini wanda muke magana a kansa, ga imani da Allah, yana koma kuma Allah ya azurta su. To wannan tadabburin wa'annan irin wa'annan ayoyin Da Allah ya gaya mana, sayaj'alullahu ba'da usrin yusra wa ma min dabbatin illa Allah rizquha wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Duka waɗannan zai sa mutum ya samu wato kamun kai da kuma wadatar zuci. Sa'an nan na huɗu, sanin hikimomin Allah madaukakin sarki wajen attafawutu fil arzaki, da Allah yake fifita mutane a arziki. Hikima ne na Allah. Da inda muke masallacin nan gaba ɗaya kowa mai arziki ne, to kila kowa da kila wani da rigan da zai sa za ka gane wani iri ne, saboda bai iya ɗinki ba. Kuma ba wanda zai zauna ya ɗinka maka riga in yana da wadata ko? To kaga Allah hikima ne na Allah madaukin sarki ya fifita wasu akan wasu. To sanin wannan, ka san inda Allah ya aje ka nan yake so ya ganka, to sai ka samu wadatar zuci, sai ka gamsu da yadda Allah ya aje ka. Shi yasa Allah yake faɗi wato ahum yaqsimuna rahmat rabbik, sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Ce su ne suke raba rahaman Allah. Allah ce mu muke raba arziki, mu daga wanda muke so, mu fifita wanda muke so, domin sashi ya riƙe sashi abun horewa. Domin misali ka ɗauki lebura ya maka gini, ya gina maka, ya kwashe maka sokawai, ya gyara maka wuta, ya maka shushaina, ya yanka maka kumba, ya maka aski, ya yi wannan. In kowa yana da wadata ba mai wa'annan abubuwa. To wani aka bar shi kawai daga askin sai yanke kumbansa ya ishe shi wahala. To shi yasa zaka sai ka tara kayanka tuli, zaka in an bakka ka wanke wa'annan kayan tabbas hannunka sai sun bare. Wani kuma yana jin daɗi, Alhaji ya kawo wanki, yana godiya, har ma ya maka waya kwana biyu bai ganka ba, shi kuma daɗi yake ji. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Sai Allah ce wa rahmatu rabbi khairu. To wannan hikima in ka gano ta, to ba maganan wato mutum zai samu wadatar zuci. Sa'an nan na biyar, wato yawaita addu'a, mutum ya dinga roƙon Allah qana'a din wadatan zuci, yana sa mutum shine al-ilha bid-du'a'i. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin addu'o'insa, Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fihi wa khluf alayya ala kulli ghaibatin li bi khairin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Allah ka mun albarka, ka bani wadatan zuci da abin da ka bani, ka samu a wadatan zuci, sannan ka masa albarka, sa'annan duk abin da baka ka zama wakili akan abin da bana na bi na bar iyalai na, ka zama wakili na a iyalai na. A cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama haka Annabi yake faɗi, Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin qutan. Duka wannan yana daga cikin wato dalilai da ke sa mutum ya samu wato kamewa da kuma wadatan zuci. Na shida daga ciki, mutum ya san cewa arziki fa wato baya mutum mai sunansa zan ce ƙwarewa ta ilimi ko ta samun ƙwarewa a kasuwanci ko yawan sani ko girman jiki ko tsawo ko launin fata bai sa mutum ya samu dukiya. A'a, sai ka ga wani ya fi ka sanin wato harakan kasuwanci a karatu, amma kuma a wurin kai ke zuwa yana karɓan bashi. Ya san komai, in za a zauna ya gaya maka yadda ake tsara kasuwanci, yadda ake aje kuɗi a samu tattalin arziki. Sai ka ga manyan jami'o'i har a duniya ana kiransa lecture, amma in ya gama lecture sai ya dawo wurinka wanda kila ba za ka iya rubuta sunanka ba. Da Allah 20,000 nike so, abubuwa sun makale. Shi kai sai tsari kuma. To ba shi wannan, shi mutum ya gane wannan yanayin mutane ba shi ke sa Allah ya riga ya raba arziki ga kowane nau'i kawai. Sai ga wanda ya fi kowa daɗewa a kasuwa yana nan, wani zai zo shekara 2 sai ka same shi da yawa ya zama dila, a wurinsa ake saran kaya. To wannan duka mutum ya gane wannan, shi ma zai samu kana'a, ba zai ma wani hassada ba. Sa'an nan na kusa da ƙarshe, mutum ya dinga kallon a duniya wanda yake ƙasa da shi ba na sama da shi ba. Kullum in kana da raina abun da kake da shi, to ka kalli wani na ƙasa da kai. Wani sai ga ko takalma bai da shi, in ka kalli takalman wani sai ka gode wa Allah maɗaukin sarki. In ka kalli rigar wani sai ka gode wa Allah maɗaukin sarki. Ka ga wani a keke ya ɗauro icce zai kai ya je ya sayar kasuwa, sai ka gode wa Allah maɗaukin sarki. To kullum mutum ya dinga kallo wannan zai sa ya samu kana'a. Na takwas shine karanta sira, wato tarihi na magabata tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka karanta tarihin su, zai sa mutum ya samu mai kana'a, wato wadatar zuciya ga yadda suke rayuwa. Kuma sai ka ga Allah maɗaukin sarki a haka ɗin Ya ba su wato sun rayu har sun koma zuwa ga Allah babu wani abu. Domin mu mafi yawa za ga in ana wasu laifuffuka sai ga wasu mutane suna makalewa da yanayin da ake ciki, cewa an talauci ne, yunwa ne, kaza ne. Duk talauci bai mutum bai kai waɗannan sahabbai wanda suka rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba abin da za su yi, ba za su iya ba da kansu ba, matansu ba za su iya kidnapping ba, ba sa sata, ba sa zuwa gida wani su ɗauki kayan wani, ba sa cin hanci. Allah haka ya raya su kuma suka koma zuwa ga Allah cikin daraja da aminci. To za ga makalewa da wani yanayi da ake ciki, a ba mutane kama ana ba su laisin cewa ku je ku yi laifi saboda kaza, wannan gaskiya kuskure ne a addinin Musulunci. Ya kamata musamman mu a arewa, in kana sauraron kafafen yaɗa labarai da rediyo, wai abun zai baka mamaki. To wannan ba uzuri ba ne. Daga ciki mutum wato ganewa cewa ƙarshen arziki sharri ne da kuma wahala ga shi mutum. Saboda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki bawa ba zai guce ba a gaban Allah a ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi a cikin waɗannan abubuwa. Daga cikin abin da za a tambaye shi, an malihi, dukiyansa, min aina iktasaba wa fima anfaqa, ina ka samo, ta ya ka kashe. Sai mutum ya gama lissafi, shine wa sharrin dukiya, yadda ka samo kobo kobo, sannan kuma yadda wannan kobo kobo ɗin ya tafi, sai ya yi lissafi bi mutum zai yi, min aina iktasaba wa fima anfaqa. To kaga ba ƙaramin abu ba ne mutum samu dukiya da yawa, ce sai ka lissafa duk wani kobo ke gila samu zaka iya cewa, amma kashewa yana da wahala wasu ka tuna yadda ma aka yi ka kashe su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Na ƙarshe shine wato mutum ya dinga dubawa a cikin wato abin da ya shafi attafawut ɗin da ke tsakanin mawadaci da kuma wanda bai da shi. Ka ɗan maraya ina gani yayi wata waƙa wanda wa'azi ne ga irin wannan abu, ce idan mutum yana da dukiya, yana da hula 10, bai iya sawa guda 10 a lokaci guda, ko biyu ya sa ma sai a dinga cewa ya zare. Dole dai ya sawo ɗaya ga mahaukaci nan, kai ma mara shi ka sawo ɗaya. In agogo ka da yake da shi da wanda yake da agogo sule a lokacin sule magana ko mu ce wanda yake da agogo miliyan 1 da wanda yake da agogon 2,000, dukkan su in ka duba yanzu sai ka ce masa takwas saura nawa, takwas da kaza ko ishe sun ba da loto daidai, dukkan sunan su agogo. Shi mai wancan bai sawo uku, da ya sawo uku an kalle shi sai a dinga matsawa. To wannan mutum ya dinga kallo wannan shi ma haka abincin, sai ga wanda ya fi kowa kuɗi aka kawo masa abinci, sai ga kai talaka in ka je sai ga sai ka suɗe kwano, sai ga ci sai ka koma sai ga ya ɗibi guda biyu, sai wallahi ba na iya cin abinci. Mutum ya kalli wayannan abubuwa shine wato sai ya gane cewa dukiyan ma wasu lokuta wahala ne. Ɗaki ɗaya zai kwana, a gado ɗaya, bargo ɗaya zai lulluɓe, riga ɗaya zai sa, takalma ɗaya zai sa, kai ma haka wanda baka da shi. So ga in kun fito shi kenan ba wani bambanci, kawai dai suna ne da shi. Sannan shi kuma wahala a wajen kula da dukiya, kai kan kanka komai za ka iya fitowa a kowane lokaci. Wayannan abubuwa a dunkule a taƙaice sai a mun haƙuri saboda ba yadda ake zato ba. Kamar yadda aka sani, malam ya kamata, Sheikh Yahya Haifan shi ya kamata ya zo ya yi wannan lecture, wanda bijimin malami ne ta kuma ƙwararre a kowane abubuwa. Ba za a samu abin da ake so ba a yanayin yadda ake son shi, sai a haƙuri da abin da aka samu. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi, ya sanya masa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Ɗan ta'aliki ne na minti 2 zuwa 3 da izinin Allah kafin a zo a amsa tambayoyi. Muna da tambayoyi guda 4 insha Allahu ta'ala. To, kamar yadda maudu'inmu shine wato ƙana'a, wadatan zuci da yadda da gamsuwa da abin da Allah yake baka da kuma wadatuwa a kansa. Wannan shine ke ba mutum zaman lafiya tsakanin shi da mahalicin shi, da kai ma tsakaninka da mutane da zuciyarka. Rashin gamsuwa da shi, kamar yadda muka yi bayani, abin da Allah ya ba wa mutum ɗin nan shi ne ya sa fa yau waɗansu suke fashi, shi ya sa waɗansu suke tarewa a daji, Su zauna a daji can suna karɓan kuɗaɗe miliyoyi, kuma da za a ce maka ina suke cikin sati ɗaya ko wata ɗaya ko wata biyu, za ka ga ko sisi babu. Wanda da mutum ya je kuɗin na ya kamata a ce idan ya same su a ce to ya bar fashin haka mana, to babu albarka, Allah ya zare albarkan. Nakan yawan buga misali da da za ka ga iyaye da kakanni, iyayenmu sun wadatu, ka samu mutum dattijo a da da yanda muke, ya wadatu ya gamsu da sana'ar sai da goro da Allah ya ajiye shi a kai. Goro wannan ya je kurmi ya ɗebo ya sayo ya ɗaure ya zo nan yana sayarwa. Ya gamsu da wannan, ya tsaya a wannan halal ɗin shi. Kuma sai ka samu matan shi huɗu, yara 30. Galiban kakanninmu ɗin nan haka iyaye can za ka same su dukkansu matansu da ƙyar ka samu mai mata ɗaya kawai ko mata biyu, daga uku sai huɗu, kuma yara ka samu 20. Kuma ya gamsu ya ciyar da kai daga halal ɗin nan na goro, kuma da shi ya biya ma 'ya'yan shi makaranta irin na da, kuma karatun ya yi albarka, ya yi daraja, ya yi ƙima, saboda tsabtace abin da yake samu yake ciyar da su kuma yake biya musu kuɗin makaranta. Da hamshaƙan masu kuɗinmu duk wanda aka kira sunan shi Alhaji wane wane mai kuɗi na yaka je ƙarshenta a makala sana'an shi, mai goro, mai doya, mai jima, mai rini, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai awuma ko mai masara, haka za ka ji. Kuma Allah ya musu albarka, kuma karatu ya yi tsafta. To amma yanzu rashin wadata ɗin matasan da aka yi karatun na yanzu, idan mutum zai karatu ya ce maka shi ba zai taƙaita a sai da goro ba, shi ba zai maka jima ba, shi ba zai sai da doya ba, shi kawai ya gama university ba zai sai da wannan ba. To irin wannan rashin wadata ɗin, shin duka mutum ne, duk wani mutum Allah ya taƙaita aiki da samun mutum aikin gwamnati? Wallahi ba shi ba ne. Kowa sai ya aikin gwamnati. Ka ga mutum ga sana'a ga abubuwa gaba ɗaya, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku bazama ku nemi falalan Allah. Yanzu wani saboda shi graduate ne menene, wallahi ba zai taɓa yadda maka ya sai da kankana da ayaba da lemu ba, ba zai taɓa yadda ya saida maka doya ba, ba zai taɓa yadda ya saida maka kayan miya ba, albasa da tumatir da attarugu da tattasai, ba zai taɓa ba. Renawa. Sai ka ga mutum ya yi shekara da shekaru ya gama makaranta yana neman aikin gwamnati wanda albashin 25,000 ne zuwa 30. Ta yama ake ta rigima akan minimum wage, daga ina jin 30 ne ake ta artabu. Sai ka ga mutum ya makale a nan. To rashin ƙana'a da yadda da abin da Allah ya bawa mutum. Yanzu waɗansu ‘yan uwa Fulani da suke sace-sace, suke fashi, suke kore shanu. Ga Malam Sale, da matashi in ya tashi bai da shanu, shekara ɗaya zai zo yana kiwo, ana ba shi ɗan maraƙi ɗan shekara ɗaya da aka haifa aka yayi, shi za a ba shi ya yi shekara ɗaya. Idan ya maimaita wata shekara a samun wani ɗan sa kuma da ya cika shekara ɗaya aka yaye shi, shekara ɗaya ɗan maraƙi guda ɗaya namiji wanda aka yaye. Kuma da sassafe kafin ya sake shanun nan sai ya je gonan mai gidan shi ɗin nan, ya je gona ya yi noma, ya yi abun nan, ya zo ya tatsa shanun kuma ya tafi kiwo. Sannan in shekara ɗaya ta yi wata 12 za a ba shi ɗan maraƙi namiji wanda ya shekara ɗaya wanda aka yayi. Kuma in ya mutu fa aka baka ya mutu ba replacement. Haka ne? Tabbas zai haƙura. Wani ya yi shekara 7, wani ya yi shekara 10 yana maka kiwon nan. Kuma ka samu kafin shekara 5 ya haɗa shekara 5, wancan ta farkon ta girma an musanya ta da mace ta haihu, wanda ta biyo ɗin An musanta ta da mace ta haihu, yana gama shekara 5 ɗin nan, wallahi wallahi wani zaka ga ya haɗa shanu 30. Da su zai yi aure, da su zai yi gini, da su zai abun nan, wani ma ya zauna. Waɗansu wanda ba musulmi ba da suke wannan kiwon, wallahi har kaga Allah ya shirye su da musulunci. To amma yau matasan ga sunan, shi garke 100 zai je ya kora. Garke 100, shi ba zai zauna maka yayi irin na da ba. Shekara 1 ɗan maraƙi, ɗan shekara 1 sannan ya je noma, ba zai yi ba. To ga matasan nan, shi ma wani zai je kawai yau ɗan uwan shi zai kashe, zai kidnapping ko yarinya yaya abin nan, yana neman maka wai miliyan 3. Wai miliyan 20 yake nema, ɗan shekara 17 yana neman miliyan 20. Ba fa primary, ba ABCD, babu wata sana'a, babu komai, wai kawai yanzu ya taso ya balaga, kawai yana son miliyan 20 kuma sai an bashi. To wannan irin abin da ke kai mutum a harbe shi kenan. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce ce inna ruhal qudusi qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu bi ma'siyatillah fa ajmilu menene a fi talab ko. Annabi sassa ce wallahi wallahi mala'ika Jibrilu ya mun wahayi a zuciyata, babu ran da zai mutu sai ya samu dukkan abin da Allah ya rubuta masa na arzikin shi da zai a duniyan nan. Sai dai abin da ke kawo matsala, mutum ya so dukiyan ba a lokacin da Allah ya kaddara masa ba, shine yake kai shi yayi fashi din. Shi a yanzu yake so, yana ɗan shekara 20, shi kuma Allah ya kaddara masa sai ya kai 30 zai buɗa masa. To ɗan tazaran nan ne za ta hana shi haƙuri. Duk ƙoƙarin mutum, duk neman mutum, duk tsananin mutum, ba zai taɓa samun sama da abin da ya rubuta masa a duniyan nan ba. Hakanan duk lalacinka da rashin nemanka da kasalanka, wallahi ba zai rage ka daga abin da Allah ya rubuta maka ba, sai ya zo hannunka. Kuma arzikin nan wani sa'i kai kake tashi ka same shi, wani sa'i kana zaune arzikin zai biyo ka kamar yadda ajalinka ke biyo ka. Yau akwai wani wai ana yawan hatsari, ana yawan hatsari, ana yawan tare hanya a yi fashi, shi ba zai fita ba, sai kaga yana zaune din an zo har gida. Abin da yake tsoron fita din ya zo har gida. To shi yasa aka haɗa su bi katabi rizqihi wa ajalihi, shi yasa aka haɗa su. Wallahi kana zaune a masallaci sai ka haɗu da wani ɗan abokinka da kuka yi primary school shekara 40 da suka wuce ba ku haɗu ba. Sai kwatsam ku haɗu a cikin sahu a masallaci. Ah, wane kaman wane kaman, eh wallahi. To ya na ganka haka ne? Ce ka ai rayuwar muna lallaba ta ne kaji. Ya ce ai ina Abuja, ai ga katina, ga wannan ɗan 500,000 ɗin ka riƙe ka same ni Abuja. Kana zaune a masallaci wallahi ka gamu da shi ya baka wannan. To shi arzikin nan ba ƙarfi ba ne, ba fitina ba ne. Mala ya ce mana yanzu manzo Allah sassala yana kwana 60 a gidan shi. Ba a ɗora ma tukunya, ruwa da dabino ake sha a gidan manzon Allah fiyayyen halitta. Don girman zatin Allah gaya mun yanzu mu a nan wane ne da matan shi? Da matan shi da safe aka ci dabino, gashi nan a wulbaro nan, in kun fita nan yana nan ana sayarwa. Gaya mun don Allah wane ne da matan shi suka karya da dabino da ruwa, da rana ma dabino da ruwa, da daddare dabino da ruwa, kwana 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Don Allah. To yanzu wani ashar zai riƙa yi wai kullum sai ya sha kunu da koko kawai. Ashe da sahabai za su samu wannan, wallahi za su ce fa duniya fata wallahi ta samu, mu nemi lahira kawai. A sahabai. Amma wannan sai mutum kaji ana ashar, kaga an yaji an tafi gida kawai, an yaji. Kaji iyaye suna cewa ya ta fa ba za a riƙa dura mata dusa ba, ya ta fa in ka san ba za ka iya riƙe ta ba. Sai ka samu irin waɗannan kullum su ne. Sai ka ga mutum wai ta dalilin wannan ya gudu ma ya bar gida, ya bar iyalansa. To irin waɗannan abubuwan su ne suke jawo matsaloli. Kaga yaro ya je ya tare a daji yana girmama ogansu shugaban 'yan fashi, ya sa shi wanki, ya zazzage shi, ya sa shi ayyuka, Ya bar iyayen shi, ko hula baya wankewa mahaifin shi a sa masa albarka. Ya gudu ya bar su, ya shiga daji yana bauta ma wani. To irin waɗannan su ne suke kawo mana wato matsaloli. Rena abin hannu, rena shi, to shine babban abin da ke kawo matsala. Kuma sai a riƙa zagin wani wai shine dalilin talauci. Wannan duka Allah Ubangiji ya shirye mu ya kare mu. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Akwai misalai wallahi da yawa, akwai misalai da yawa da zaka tarar suna nan a jibge. Allah saka malam da alkhairi. Akramakallah, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai tambayoyi kaman haka guda huɗu muka samu. Ta farko tana ce, assalamu alaikum, Allah saka malam da alkhairi. Tambaya ta ita ce, shin a ƙana'a a wajen dukiya ne ko har wajen neman shugabanci da sauransu? Bismillah.
A ƙana'a ana neman ta a komi, amma mafi yawa ai shugabancin da ake nema yanzu saboda dukiyan ake neman sa. To ga wanda yake kallo yanayin yadda abubuwa suke gudana, ana neman ƙana'a a kowane abu a rayuwar mutum, amma mafi yawan ka ce ma mutum ƙana'a, to ana nufin ta ɓangaren dukiya, abin da kake da shi. Amma ana maganar shugabanci, to anan ba shi kila a ce wara, ana mutum ya zama yana da wara a duk mu'amalansa da komi da komi. Amma dai shugabancin din ya juya yanzu dukiya ne ai maganar neman shugabanci. Shi yasa ga wani zai iya kashe kowa ma kawai don ya samu wannan shugabanci saboda ya samu dukiya. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Eh, na'am.
Ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Tambaya ta a nan ita ce, ina da ɗabi'ar idan saɓani ya shiga tsakanina da mutum, ko da ta fuskar mu'amalar rayuwa ce, nakan same shi takanas in ba shi haƙuri, ko da a ce na girme shi, ko wanda ya isa ko wanda bai isa ba, don gudun kar a yi gaba. Shine wani abokina ya ce hakan da nake yi ba daidai ba ne, maimakon in samu lada zan iya samun zunubi, saboda zan iya ɗora ma wancan mutumin girman kai. Wato na ka girme shi amma ka je kuma ka ba shi haƙuri, yana ƙasa da kai, to za ka sa masa girman kai, ni kuma in janyo wa kaina wani abu mai kama da raini. Shin haka ne?
Ba haka ba ne. Wannan fatawa da yake yi a ka yake yin fatawanta sa, ba da ɗabi'a ba, ba kuma da shari'a ba. Ai maganan neman yafiya ko kuma neman mutum ya yafe maka ko kuma neman sulhu a kowane lokaci, da wanda ka fi da wanda ya fi ka, duka ana neman. Allah maɗaukin sarki daga cikin bayin Allah as-sabirina wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, da cikin kyautatawa da Allah maɗaukin sarki yake umurtan mu mu yi. To kaga abu ne wanda yake mai girma, ana so mutum ya zama mai yafiya da wanda ka fi. Ai yafiyan ana yin ta ne ga wanda ma ka fi karfinsa, amma mutum ya fi ƙarfin ka ai tsoro ne kuma ba yafiya ba. So saboda wanda ka fi ƙarfinsa shine zaka je in ya maka abu ka yafe masa, ko kai ka masa ma ka bashi haƙuri, shi ake so, shine ɗabi'a ta musulunci. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Wato malam, kaman soja ya sa mutum gwale-gwale da tsallen kwaɗo ya daddake shi, sai ya dashi ya ce ya yafe mai, ya mai afuwa. To wannan ba afuwa ba ne kenan ko?